Zama ne na musamman aka gudanar a jihar Kano tsakanin limaman masallatan Juma'a da malamai domin tattauna matsalolin da ke addabar matasa, kama daga shan miyagun ƙwayoyi da fataucinsu har zuwa harkar daba da ƙwace a cikin al'umma. Gidauniyar AA Zaura ce ta shirya wannan zama ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan siyasa a jihar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, domin tattauna hanyoyin magance waɗannan matsaloli da kuma gano mafita ta gari. A yayin zaman, malamai da dama sun yi jawabi tare da gabatar da shawarwari kan hanyoyin da za a bi domin ceto matasa daga faɗawa cikin ɗabi'u marasa kyawu.
Ina da wata fikira a nan gurin, na sha faɗarta, amma Allah ya sa yau ne za ta karɓu. Gwamnatoci da yawa sun ba da gudunmuwa ga matasa saboda hana su shaye-shaye da kuma zaman banza, amma ana kuskure wajen tsara hanyar. Ni abin da nake cewa, gwamnati ta zo a unguwa ta ce, 'yan unguwa, ina son ku ba ni fili da zan gina wa 'ya'yanku wajen koya musu sana'a. Na ɗaya kenan. Gwamnati ta gina, amma filin da 'yan unguwa ne. Gwamnati ta gina, gwamnati ta ba da malamai, gwamnati ta ba da kayan aiki ta koyar, amma ɗalibai 'yan unguwa ne za su zo da su, domin 'yan unguwa su suka san 'ya'yan waye suka fi galabaita, su waye marayu, su waye ba su da gata. Idan aka kawo su, lokacin da suka iya sana'ar da aka koya masu, kada gwamnati ta tsoma baki wajen raba masu kayan da za su je su awaitarsu. A nan ake samun kuskure. Wannan kowa ya san wannan. Ana bayarwa ga masu saye. Saboda haka duk abin da gwamnati ya rushe.
Har mun gamsu da wannan abu, to mu tabbatar sadaukarwa ne kuma jihadi ne fi sabilillah, domin yaƙi ne da barna. Kuma wallahi idan muna ganin 'ya'yanmu a shirye suke, muke tunanin babu ruwanmu, namu suna zuwa makaranta, 'ya'yan makota ba sa yi, namu mana suna iya ci, 'ya'yan makota ba sa ci. To su rai wani abu, al'arwa junudul mujannada. Kawai dole ɗanka zai ga yana sha'awar ya abota da wani, ko ka ko ka so ko yarka. Wannan abin saboda Allah ya riga ya sa su rai wani tsari ne da Allah ya ajiye wanda yake da wani sun haɗu da wani jinin su zai haɗu. To kaga in ba mu gyara 'ya'yan maƙotanmu ba, idan ba mu taimaka a wajen assasa gyara makarantu, idan ba mu a taimaka a wajen yaran da suke makarantu suke kasa biyan kuɗin makaranta, duka sai mun dubi waɗannan abubuwan. Shi sa abin yana da faɗi. Amma alhamdulillah, tun da iya Kano ne kuma ainihin waton His Excellency ya ce akwai waɗanda za su agaza, tabbas akwai buƙatar agaza ta kuɗi a wannan, amma akwai buƙatar sadaukarwa.
Daga cikin shawarwarin da aka cimma har da buƙatar samar da ayyukan yi da mayar da matasan makaranta domin inganta rayuwarsu da makomarsu a cikin al'umma. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne ya jagoranci zaman, tare da bayyana cewa wannan yunƙuri na daga cikin manyan manufofinsa na ceto matasa da bunƙasa al'umma.
Da haɗin kanku da shawarwarinku da duk goyon baya da za ku bani, mu yi tare, za mu cire kuɗin da za mu fara project ɗin. Akwai tsari da na fitar da shi da za a yi rehabilitation na waɗannan matasa. Akwai tsari na remedy wanda a cikin ku wasu sun san lokacin da na zo da magana yadda za a hana shaye-shaye ta yi amfani da antidote da za a ɗiga ma mutum a harshe ya yi amai, insha Allah ba zai daina, ba zai ƙara yin harkar shaye-shaye ba. Ina da hanyoyi makamantan wannan da ma wanda za mu koya wa matasan nan sana'o'i da kuma yadda za mu ba su jari, ba jari yadda ko irin empowerment da ake yi musu na harkar siyasa ɗan je ka ka kashe a aljihunka ba, ba shi nake so.
Tare da ku za mu yi tsarin da in an bayar ma za a bayar, za a tabbatar mutum ya mora, shi ma ya mori wani da wannan jari. Wataƙila na tabbata wannan ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne wanda yake buƙatar maƙudan kuɗi da yawa, wanda na tabbata at the end of the day dole wadda ta fi mu haƙƙi da ruwa da tsaki da wannan harka, wato gwamnati, in dai ta karɓa study solution ɗin da za mu fitar, dole sai ta shigo da shi.
Ko a makon da ya gabata AA Zaura ya gana da wasu daga cikin shugabannin matasan masu irin wannan ɗabi'a domin ji daga gare su kai tsaye da kuma ƙara gano hanyoyin da za su yi tasiri wajen daƙile wannan matsala. Yunƙurin da ke ci gaba da samun karɓuwa a tsakanin al'umma, musamman ma iyaye da malamai da ke fatan ganin matasan Kano sun koma tafarkin da ya dace. Sadiq Muhammad Fage, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.